Auren katin ƙasa. Kashi na 34. To Mayya, ke dai a ko'ina sai kin nuna zalama. Irin wannan mazan da kin san ba sa ɗaukar raini. Dan mugun wulaƙanci ne da su. Ganin kamar ba ta sauraron ta yasa ta ce, "Malama, sai ki tashi mu tafi ai, tunda kina ji an kira flight ɗin mu." Kallon ta Hamida ta yi tare da ɗaukan wayan ta ce, "To, tsaya mu yi hotunan posting mana." Karɓar wayar baby ta ce, "Aikin banza, dama dai rayuwar ƙaryarki da kika saba kika ba wa himma da zalama, ba irin waɗannan samarin ba." Hotuna zafafa suka ɗauka kafin su wuce cikin jirgin. Suna shiga ko direct first class area suka wuce. Tattara idanuwa Hamida ta soma yi ko za ta gani, sai dai bata samu damar hakan ba. Aka yi announcing take off. Daman seat ɗinsu ba row ɗaya bane da baby, don haka bata damu da wadda ke gefenta ba da yake a rufe ba. Baka ganin wadda ke ciki ta zauna, wayanta ta fito ta soma zafafan hotuna har da tsaida wata crew ta saka ta yi mata hotuna. Cikin kankancin lokaci jirgin su ya ɗaga. Sai da tafiyan ta yi nisa har aka fara ruwa zuwa rabon wine da juice har da starter ga masu buƙatan ana zuwa wajen su. Kuma matar ta tambaye ta abin da yake buƙata, ba tare da bata lokaci ba ta ce, "Red wine." Nan take matar ta zuba mata. Kallon gefen shi matar ta yi tare da zagayowa gefen ta ce, "Sir, will you like to have anything, juice, water, wine?" Cikin dakakkiyar muryarsa kamar na zai yi magana bai ce ba. Kamar ba zai ce bai ce, "No, thanks." Jin da muryar shi ya sa Hamida sako kanta don ganin mai maganar. Nan take idanuwanta suka sauka a kansa. Cikin sauri ta koma ta zauna tana wani murmushi mai ma'anoni daban-daban. Kallon matar ta ce, "Can I get something else, please?" Sauya wine ɗin zatin ta yi zuwa juice tunda ta tabbatar shine ta kasa sukuni. Fatan ganin shi kawai take don gaba ɗaya ɓangaren shi a rufe yake. Goga kuwa bai ma san tana yi ba, don tun da ta zo gabansa ɗazu kallo ɗaya mata ya ji ƙyanƙyaminta a gabansa, ya sa ma ya manta da ita. Don ba shi da time ɗin irin waɗannan matan. Sai dai mamakin jin Bahaushiya ce da ke kusa da shi wadda ta buƙaci a bata giya. Sai dai shiga hurumin da ba nashi ba. Ya sa shi kuma ba a cikin tsarinsa yake ba, don bai fiye ba ma mutane attention ba. Tana nan zaune aka soma kawo abinci, nan take ya bada order abin da take so. Still tana fatan ya zuƙe nasa ɓangaren nasa, sai dai bata samu daman hakan ba. Ƙofa suka tambaya abin da yake buƙata, juice kawai yake so kawo mishi. Nan take kuwa aka kawo mishi haɗaɗɗen juice tare da glass cup. Matar na ƙoƙarin zuba mishi, takalmin ƙafar ta ta yi slippering ta zuba mishi juice ɗin akan jacket da ya ɗaura akan kafaɗar rigarsa. Allah ya taimaka bai zuba a jikin white rigarsa ba. Hankalin matar ne ya tashi sosai, ta soma bashi haƙuri. Kai kawai ya girgiza mata ya miƙe zuwa toilet ba tare da kallon gefen shi ba. Gyara wajen da ta bata mishi crew ɗin ta yi ya kafin ƙarfinta ta koma da komai don kawo mishi sabon juice ɗin. Yana shiga toilet ɗin ya gyara jikinsa kafin ya fito. Mida kuwa da ta ga wucewar shi toilet ɗin, cikin sauri ta bi bayansa. Yana buɗe ƙofar kuwa zai fito ta kame hanyar ta zuba mishi idanu kamar mayya ta ce, "Do you need any help?" This time around tsayawa ya yi mata kallo tsaf. Take gani ta ce ta buƙaci wine. Mamaki yanda 'ya'yan musulmai suka lalace yake yi ƙiri-ƙiri. Ya san ta yi wani abun yake mishi, ta yi wani abun take mishi daban, sai dai bata san cewa shi ba irin mazan nan bane.
Karon farko ya buɗe bakin shi da ke ƙamshin mint ya ce, "You are so disgusting, get the hell out of my way." Ya faɗa idanunsa sun nuna babu wasa a cikin zancen nasa. A burkice ta matsa mishi baya ɗinta, ta tsorata da yanayin shi. Tana nan tsaye. Wata crew ta zo ta ce, "Get me head of the crew staff now." Wucewa yana nan kuwa Mida ta tsaya kyam dan duk ihun nan da ya yi akan idanunta mutanen da ke zaune kusa da toilet ɗin ne. Kunya ya sa ta koma cikin toilet ɗin ta rufe kanta a ciki.
Goga kuwa ya shaƙa sosai. Da haka head of staff na zuwa babu ɓata lokaci ya buƙaci roll guda ba tare da kowa ba. Allah ya so kuwa akwai roll ɗin da babu passengers, nan take ya kai ya sauya zuwa can don baya buƙatar hayaniya, duk da sai ya biya kuɗin roll ɗin gaba ɗaya. Wannan ba damuwar shi bane don kuɗi kam akwai su. Ganin zaman cikin toilet ba zai amfane ta ba. Da komai ba sumsum ta fito wucewa wajen mazauninta. Baby kuma da take yan gaba gaba me za ta yi banda dariya, don akan idanunta aka yi dramar. Kofati ta ce, "Shegiya kai, taurin kai da zalama. Maganin ki kenan, nan gaba ba kya ƙara tunkarar irin waɗannan 'yan girman kan ba." Mida kuwa tana komawa seat ɗinta ta kame, ganin baya wajen yasa ta jin wani iri.
Sai da ta yi alƙawarin kuma waye shi sai ta nemo shi kuma ta nemi abin da take buƙata. Ƙarfe 8 jirgin su na Emirates ya sauka a Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja. Sai da kowa ya tsaya aka yi clearing ko ina kafin ya sauka cikin isa da ƙasaita. Nan fa kowa ya soma kallon isa da harkar manya, cikin 'yan kallo kuwa da Mida, wadda yanzu kam ta cire rai don ta ga fin ƙarfin nesa ba kusa ba. Gaban jirgin motoci manya-manya kusan guda biyar a jere. Har da sojoji suka tarbe shi, don wannan official zuwa ne, ba normal zuwa da yake yi ba na visiting amman shi. Tara mishi aka soma yi kafin ya ka buɗe mishi katar Lexus baƙa tinted. Saukowa ya da hannun shi riƙe da jacket ɗin shi baya, ɗayan kuma ya zuba cikin aljihun wandonsa tare da gaban Lexus ɗin mai plate number haɗe da Taura a ƙasan da manyan haruffa ya tsaya. Sojojin suka soma sara mashi irin gaisuwa na sojoji. Kamewa ya bayan motar kafin aka rufe mashi, suka juya har suka fice gaba ɗaya.
Da tawagar da zo karɓar sa. Ranar kuwa Abuja ta shaida babban sojan UAE ya iso Najeriya, wanda ba su san da zaman shi ba ma sun san da zaman shi. Sun sani kuma babu wanda ya san fuskansa. Buɗe laptop bag ɗin shi ya fidda da wallet ɗin shi da yake zuba duk wasu SIMs ɗin shi na ƙasashe daban-daban. Cairo ɗin da Najeriya ya yi ma MTN, ya buɗe wayan shi ya sanya a ijiye. Na UAE yana kunna wayan ya soma dialing wata number ya ƙara a kunnensa. Ana ɗagawa daga can ya ce, "Oga, har ka iso kenan. Wannan mutanen fa da ka haɗo ni da su fa, ka san fa bana son hayaniya. In fact, bana son Adam na shigo ƙasar nan ba. Saboda aiki ne za mu yi cikin sirri. To, ka fa dawo kenan. Anyway, na turo su ne saboda ba zan samu zuwa tarban ka ba. Please call them, bana buƙatan su. Okay, anyway, gida za ka wuce yanzu? Zan shigo anjima, daman na san ni mai laifi ne, rabona da amma tun bayan rasuwar Adada. No, kar ka damu. Ba gida zan wuce ba, heading somewhere else. Za mu haɗu gobe kawai." "Yes, ranka ya daɗe sir." Ya faɗa yana dariya kafin ya ijiye wayan. Janar Asad Abdullahi kenan, daga abokin Alhaji Taura kuma babban aminin su tun tasowar su. Shi ma mahaifinsa ya rasu, sai dai zumuncin su bai ɗauke ba tsakanin 'ya'yansu, duk da dai ba wani kusanci suke da shi sosai ba. Asad shi ma soja ne mai riƙe da babban mukami na Chief of Army Staff a nan Najeriya, Lieutenant Asad Abdullah. Ya girmi Amar sosai, sai dai yanda Amar ke da kwarjini zaka ɗauka zai fi shi ma. Kallon sojan direba yayi bayan ya gama wayan ya ce, "To Lyrics Estate." "Yes sir." Ya saurin amsawa. Mai da kanshi ya bayan kujeran ya lumshe idanunsa, har wani bacci gajiya ne yake neman fuskan shi. Horn ɗin da direban ya ne ya tabbatar mishi da sun iso. Direba yana parking ya saurin buɗe mishi bayan motar fito. Cikin kamewar shi tun da ya sanya kafafunsa ƙasa yake jin wani irin ni'ima na saukar masa. Ƙamshin ƙasa da busasshiya tare da sanyi da ke kaɗawa ne ya baɗe ko ina. Lumshe idanun shi kafin ya soma takawa gaban entrance ɗin. Cikin sauri direba ya ƙaraso gaban shi ya danna doorbell ɗin tare da janye baggage ɗin shi. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya sa shi ɗago kansa. Nadine ne da ta buɗe ƙofar, sai da ta ɗan yi baya. Sauke kanta ƙasa ta yi kafin ta ce, "Welcome sir." Dan duk kwarjinin shi ya cika ko ina. Ba tare da ya kalle ta ba ya raɓa gefen ta ya wuce ciki. Sai da ya ƙare ma ko ina kallo kafin ya juya kalli Nadine ɗin da ta ƙaraso da akwatin shi da laptop bag ɗin shi. Sama ya wuce ta bi bayan shi da akwatinsa. Ƙare ma gidan kallo yayi tsaf, babu abin da ya sauya sai furnitures da ya sa aka sauya zuwa sabbi. Gidan yana ɗaya daga cikin properties ɗin shi da ya gina da kuɗinsa, sai dai bai bambanta shi da sauran gidajen shi ba da yake haɗa da inkiyar sunan family ɗinsu, wato Taura. First stair ma ya fara hawa, sai da ya tsaya ya ƙare ma ko'ina kallo kafin ya hau sama da yake na master bedroom a ciki. Sai tafkeken sitting room area har da dining area. Buɗe ƙofar bedroom ɗin ya direct ya saka kanshi ciki. Yana nan yadda yake, sai dai kayan alatu shi ma da aka canza. Nadine kuwa tana ƙarasowa daidai gaban shi ɗakin ta ijiye akwatin tare ta rusuna ta gaishe shi. Bai kalle ta bai amsa da "Mhm." Bai sake cewa komai ba sai ma kafa babban frame ɗin da ke gefen bedside ɗin shi idanu yayi. Hoton shi da dadan shi lokacin yana school ya zo mishi surprise visit. Muryar Nadine ne ta katse shi dan yana ɗaukan ta. Ya ɗauka ta fice ma. "Sir, do you need anything?" "No, thanks," ya amsa. Yana son tambayar ta inda yarinyar take, sai dai kuma ya batsar ce, "You are excused." Tana shirin fita ce, "Just coffee in the next hour. One hour." "Yes sir." Ta yi saurin amsawa. Saukowa ta wuce ɗakin Amar, wadda tun da ta zo kwana 2 kenan bata leƙo ko ina ba. Abinci ma ɗakin Nadine take kawo mata. Buɗe ɗakin Nadine ta yi, ganin an rage hasken ɗakin sai na bedside ya sa ta kallon fuskar mamaki da ta dage da kuka kullum. Wanda ya sanya idanunta yin ciki ciki. Nadine ta ke yi, sai dai bata taɓa tambayar dalilin hakan ba, dan ba hurumin ta ba ne. Ganin ko taɓa abincin bata yi ba ya saka kawo mata bata yi ba, ya sa ta jawo mata ƙofa ta rufe hankali. Ƙasa ta sauka ta fara ɗiban time. Tana duba time gudun kar ta wuce lokacin da ya buƙaci kwafi. Wanka ya fara yi kafin ya fito ɗaure da towel.
Closet ɗin shi ya buɗe, Ganin komai nashi yana nan yadda ya bar sa ya sa shi ya bawa da kamfani da ya ba ma maintenance ɗin gidan. Hatta sabulun shi da abubuwan buƙatun shi duk an zuba masa. Da lafiya ya zo ya tada kabbarar sallah, sai da ya rama sallolin da ake bin shi. Kafin ya miƙe ya sauya zuwa kayan baccinsa farare, don kusan ƙarfe 10 na dare kenan. Knocking aka ya bada umarnin shigowa. Ajiye mishi coffee ɗin ta yi kan tebul ɗin kafin ta ce, "Sir, here is the coffee." Bai kalle ta ba, haka zalika bai amsa ba, ganin kamar bai ji ta bai sa ta amsa maimaita. Gyaran murya kawai ya ce, "You are excused." Sun ta fice ganin yanayin shi na rashin magana. Sai da ya sha kofi don ya ɗan yi ɗaki da laptop ɗinsa ya soma wasu 'yan ayyuka, sai kusan ƙarfe 1 ya ijiye laptop ɗin ya rage hasken ɗakin ya kwanta. Washe gari kuwa a kunnen shi aka kira sallar asuba, daɗin gidan kenan. Miƙewa ya shiga toilet ya watsa ruwa mai zafi.
Kafin ya fito sai zuba ƙamshi yake yi. Gajeren wandon shi ya saka kamar kodayaushe kafin ya zura jallabiyan shi ya fice daga ɗakin. Benen farko ya fara sauka. Ganin ko ina ɗim ya sa shi sauka ƙasa. Nan dai dim babu haske ƙiri-ƙiri sai na sensor light ɗin da ya tsaya a wajen. Ficewa ya daga gidan ya wuce masallaci da ke cikin estate ɗin. Masallacin ma haɗuwan shi ma ya kai a faɗa. Ko ina ƙamshi da sanyi, AC ya gama baɗe cikin masallacin tsaf-tsaf, very clean. Very few mutane ne a cikin masallacin, aka yi sa ana idar da sallah mutane kowa ya soma ficewa. Zama ya sai dai azkar, sai wajen ƙarfe 7 ya fito daga masallacin. Tare da gidan shi ya wuce. Nadine da ke goge-goge tana ganin shi ta rusuna tana ce, "Good morning, sir." Ɗaga mata kai kawai ya wuce sama direct ɗakin shi. Jallabiyan shi kawai ya tuɓe ya fice daga ɗakin. Second floor ya sauka ya wuce ɗayan ɗakin da ke gefe inda yake gymming ɗin shi, don baya sake da physical health ɗinsa. Ya ɗauka kusan awa 1.5, kusan ƙarfe 8:30. Fitowa ya wuce sama tare da kallon side ɗin da ya ɗakin da yake kyautata satin nan a nan take kwana. Wanka ya shiga, nan ma sai da ya shafe kusan mintuna 30 ya fito. Shirin sa yayi kamar na jiya, sai dai na yau ɗin ya fita na fi na jiya kyau. Yau ma da army ne a jikinsa. Haɗe da rigarsa, sai dai ya ɗaura har da daɗi yar jacket ɗin shi a sama. Briefcase ɗin shi ya jawo tare da wayan shi ya sauka ƙasa, sai bazar ƙamshi yake. Yana saukowa Nadine na fitowa daga kicin da sauri ta ce, "Breakfast is ready, sir." Bai bi ta kanta ba ya wuce dining ta yi serving ɗin shi chips da beef sauce da soyayyen plantain da coffee. Kaɗan ya sakura ya ci kafin ya kira direba ya zo. Miƙa mishi briefcase ɗin shi ya ce, "Get the car ready now." A gurguje ya gama shan coffee ɗin ya fice daga gidan. Gaba ɗaya Nadine na ganin fitar shi ta tattara dining ɗin ta ɗebe na Amara ta wuce sama don kai mata. Lokacin da ta shiga ɗakin babu kowa a ciki, jin alamun saukar ruwa ya tabbatar mata tana wanka ne. Ajiye tray ɗin abincin ta yi gefen bottom ɗin da ke haɗe da gadon kafin ta juya ta rufe mata ƙofar ɗakin. Fitowa Amara ta yi ɗaure da towel a ɗinta, gaba ɗaya fuskanta ya ɗan kumbura alamun damuwa da kukan da take. Ganin tray a gefe ya tabbatar mata Nadine ce ta ajiye mata. A gurguje ta shirya cikin kayan zaman gida masu kyau. Doguwar riga ce mai ɗan hannu. Kayan ya amshe ta sosai. Zama ta ta tsakura abinci ta soma cin ba don ranta ya so ba. Sai dai yunwa da ke nukurkusar ta. Wayanta ta jawo ta soma kiran Haifa, sai daga kwata-kwata wayan bata shiga. Gaba ɗaya ta rasa abun yi, babu irin tunanin da bata yi. Da farko ta yanke shawarar gudu Kano, sai dai kuma bata san daga inda za ta fara ba. Ga tsoron abin da za ta tarar a can ɗin, sai dai kuma tunanin ƙannenta ya bata ƙarfin gwiwar komawa don sanin halin da suke ciki. Gashi ba wani kuɗin kirki yake da shi take da shi ba, gashi bata ma kawo zancen ragowar kuɗin da yake da shi cikin account ɗinta na can ba. Dan indai an yi banning ɗinta daga shiga ƙasar, account ɗinta kuma shi ma dole za a yi banning. Tagumi ta ɗauka don gaba ɗaya abun ma duniya ya ishe ta. Wunin ranar kamar kullum a ɗaki ta shi ma bata leƙo ko da falo ba, haka zalika Nadine ma bata ce mata komai akan zuwan nashi ba. Ƙarfe 11 ya shigo gidan, Nadine ce ta buɗe mishi tare da mishi barka da zuwa. Bai bi ta kanta ba ya wuce sama, sai da ta tabbatar ya fita ya huta kafin ta kwankwasa mishi. Tana shigowa ta ce, "What would you like to have, sir?" "Just coffee," ya amsa mata. Fita ta ta haɗo mishi coffee ɗin kafin ta fice. Coffee ɗin ya sha kafin ya wanke bakin shi kafin ya fita ya bi lafiyan gado don ya sha aiki sosai. Washe gari ma haka ya tashi da wuri ya fice, bai ma tsaya yin breakfast ba don ya samu kiran gaggawa daga wajen Asad, inda yake shaida mishi sun samu clue akan wani member na Empire. Sai dai tracing ɗin shi ne ba su wahala sosai don sun kasa samun hanyar da za su farmake shi. Sun ma kasa gane waye sai da ta wani account da aka yi transaction na wasu kuɗaɗe in dollars, wanda yadda suka gano hakan shine sun bibiyi account ɗin suspect ɗin da aka kama a can UAE tana sauka. Sannan ta nan suka gane inda yake transacting kuɗin. Bai samu dawowa da wuri ba sai wajen ƙarfe 11.
Washe gari kan ma bai tashi da wuri ba sai wajen ƙarfe 11. Wanka kawai yayi dan weekend ne, bashi da plans ɗin fita. Sitting room ya sauko ya zauna bayan ya gama karin kumallo. Wayan shi ne ya riƙe hannun shi yana receiving wasu calls masu amfani. Yana gama ya ɗan yi jin yana son kiran amma ya shaida mata yana jira, sai dai kuma ya san za ta fara expecting ɗin shi, kuma baya son zuwa gidan sai ya gama ayyukan da yake. Baya ga wannan kuma baya son ta ji yana Najeriya a wannan wajen. Dialing number yayi, tana picking ko suna gaisa ta soma tambayan shi yaushe zai zo Najeriya ta ta gan shi. Amma zan zo very soon insha Allah. Babana, na kasa gane dalilin ka na ƙin zuwa ƙasar ka inda aka haife ka. Amma please calm down. Shikenan, zan zo next week insha Allah. Sannan baya mata magana biyu ya sa ta sonta da gaske son insha Allah amma. Alhamdulillah, Allah ya kawo ka lafiya, yaran nan ma are excited to see you. Suna zuwa school ɗin kuwa? Sun fara zuwa fa, sai dai Muhammad baka min bayani ba yadda zan fahimta. Amma ki bari idan na zo zan miki bayani dalla dalla. To, Allah ya kawo ka lafiya. Salama suka yi kafin ya kashe wayan ya fuskanci ƙaton TV da ke aiki babu sauti. Buɗe ƙofar ɗakin da ta yi ta fito, sanye take da doguwar rigar abaya sky blue ta sha stones. Fuskar ta fa yau babu walwala, idanunta sun yi ciki-ciki da alamun ta ɗan yi kuka da ta saba ne. Babu komai a kanta sai ribbon da ta nannaɗe jelar gashinta da shi.
Dogon falo ɗin ta soma yi kafin ta wuce stairs cikin nutsuwa, kanta a ƙasa take taka har ta kai ƙarshen stairs ɗin. Bata tsaya dube-dube ba, ta gifta falo da yake zaune ta wuce kicin direct. Alamun saukowanta haɗe da takunta cikin nutsuwa ya ankarar da shi. Zuba mata kyakkyawan idanun shi har ta shige kicin ɗin. Yana nan zaune idanun shi na kan hanyar kicin ɗin ta fito, hannunta ɗauke da bottle water mai sanyi, ta sha kusan rabin hannunta dafe a goshinta. Har ta sanya ƙafarta kan stairs ta tsaya cak. Waswasi ne ya shiga ranta na ƙamshinsa da ta ji lokaci guda ya shiga hancinta. Kalle-kallen hanyar shigowa ta soma yi, har lokacin idanunta bai sauka kan sitting room ɗin da yake zaune ba. Runtse idanunta ta yi ta buɗe jin jiri na neman yana neman ɗibar ta ya zubar da ita. Lokacin da idanunta suka tsarge cikin nashi, kamar a mafarki take ganin komai. Rufe idanunta ta yi ta sake buɗewa a kansu, har lokacin shi ma idon shi na kanta, kafin ya kau da kanshi gefe kamar bai ganta ba. Ƙafafunta ne suka gaza ɗaukanta sai da ta dafe handle ɗin stairs ɗin. Miƙewa ya soma takowa. Duk takun shi ɗaya jin shi take a ƙirjinta, sai da ya zo ɗan daidai da ita, hannun shi sanye cikin aljihu riga da gajeren wandon da ke jikinsa, ya zuba mata idanu kamar zai cinye ta. Kasa ɗauke nata idanun ta daga kansa, ita ma sai wasu siraran hawaye da suka soma ambaliya a fuskanta. Baya ta soma yi kamar za ta faɗi, hannu da ya sa ya tsaida ta ta hanyar janyo nata. Fuskan shi babu alamun annuri a kanta. Kallon ta ya tsaf kafin ya kauda kanshi gefe haɗe da taɓe bakinsa ya kifta gefenta ya wuce sama. Haka kawai ta ji kamar kallon tsana yake mata. Tsabar ta ruɗe. Ganin yana neman ƙaurace ma ganinta ya sa ta yi saurin bin bayan shi. Lokacin har ya wuce ɗaki ya rufe ƙofa. Tana ƙarasa gaban ɗakin ba ta yi wata wata ba ta buɗe ƙofar ɗakin ta shiga. Lokacin har ya kai bakin gado, jin alamun an buɗe ƙofar ya sa shi juyawa ya kalle ta kafin ya kau da idanunsa daga kanta. Bakinta take motsa alamun don furta abu, sai dai ta rasa da wani kalamai za ta tunkare shi. Tsinkayar da daɗin muryar ta yi a kunnensa ta ce, "I'm sorry." Ta fashe da kuka sosai mai sanya zuciya. Runtse idanu ya yi don baya ƙaunar jin kuka kwata-kwata. Bai kula ta ba sai da ta tako har gabansa. Ta sake maimaita kalamin hawaye yana zuba daga kan fuskanta. "I'm sorry." "What are you sorry for?" Ya mata tambayar babu alamar fara'a tattare da shi. Kasa cewa komai ta yi, sai ma wasa da yatsunta take ƙasa-ƙasa har ta kasa haɗa idanu da shi. Sarai ya san daman za ta yi blaming kanta tunda bata samu bayanin komai a wajen M5 ba. Bai faɗa mata komai ba saboda baya son kowa ya san plan ɗinsu, don haka ya gyara tsayuwan shi don ya gane takamaiman abin da ke ranta. "Get out of my room," ya faɗa a ɗan zafafe. Saurin ɗago idanunta ta yi, ta ma rasa abin da ke mata daɗi, cikin ruɗu ta ce, "It's my fault. Duk laifina ne, ni na nemi taimakonka, ba don ka taimake ni ba, ba zan jefa ka a cikin wani halin ba. I'm so sorry, I'm sorry. Da na san wannan ƙaddararren auren zai jawo maka ko kawo maka matsala da ban nemi yin shi ba. Ta ba zan baran taɓa neman ka ba. Don Allah ka yafe mini, don Allah." Zuba mata idanun shi yana karanta ta sosai, tamke fuska ya saki, "I don't want to repeat myself. Get out of my room now." Yana kaiwa ne ya wuce toilet, kafafunta ne suka soma tsare mata dan gaba ɗaya tunaninta ya tsaya cak. Ya tabbata kenan ya rasa aikin shi ta dalilin ta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta a tsorace. Janar kuwa yana shiga toilet ya dan saki murmushi gefen baki kafin ya tsuke fuska yana jin yadda take sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri. Da alamun kuma da take yi ya tsananta. Saurin buɗe ƙofar ya aikowa har da ɗan gudun ta ta fice daga ɗakin. Ya bi ta da mayun idanunsa, a hankali ya furta, "Cute," tare da ɗan murmushi da bai san yana yin ba.
Amara kuwa tana fita daga ɗakin shi ƙasa ta wuce ɗakin da take kwana. Ta kwanta kan gado, hawaye yana bin kuncinta. Gaba ɗaya tsanarta take hangowa a cikin idanunsa. Rintsa idanunta ta yi, wani irin zazzaɓi na zuwan mata. Tana nan kwance a galabaice aka kira sallar azahar. Miƙewa ta yi, ta yi wuce ta yi toilet, ta ɗauro alwala, ta fito ta tada sallah. Tana idarwa ta miƙe ta miƙa kukanta gurin Allah. Tana shafa ta fito, ta ma rasa abin da za ta yi. Falo ta sako, ganin Nadine na jiran abinci ya sa ta tsayawa gefe guda. Sosai Nadine ta yi mata mamaki, ta yi mamaki saukar, don haka ta ce, "Ma, kina buƙatar wani abu ne?" "No, thank you." Rasa abin cewa ta yi, don haka ta hau sama. Cire hijab ɗinta ta fara yi kafin ta zauna gefen gado ta doka uban tagumi. Tana nan zaune Nadine ta shigo ɗakin ta ce, "Ma, na gama lunch, a kawo abincin yanzu ko zaki ci a ƙasa?" Da sauri Amra ta ce, "Bar shi, zan zo ƙasa." Nadine na fitowa ko ta miƙe zubur ta sauko ƙasa, don dama neman damar sauka take. Tana sauka kuwa ta zauna a dining, Nadine ta yi serving nata. Rarraba idanuwa ta tana kallon stairs, sai dai ganin babu alamun saukowar shi yasa ta mai da hankalinta kan abincin da ke gabanta, don ko cokali ɗaya bata kai baki ba. Haka nan ta dinga tura abincin ba don tana so ba, don da ɗaci ma take jin abincin. Tana gama ta wuce falo ta zauna, idanunta kan stairs ɗin shiru shiru, sai da aka kira sallar asar ta miƙe ta wuce sama. Amar kuwa tun bayan fitar da ya canza kaya ya fice daga gidan, sai wajen ƙarfe 10 ya dawo gidan. Yana shigo ya zo gifta ta sitting room ya hango ta shingiɗe, kanta ya ɗan karkace, alamun barci ya kwashe ta a wajen. Kau da kanshi ya kalli Nadine da ta buɗe mishi ƙofa ya ce, "Wake her up, ta je ta kwanta and bring me just coffee." Yana kaiwa nan ya wuce sama. Amar da ke jin maganganun shi da ke Nadine sama sama a ɗaki cikin bacci. Tashi da Nadine ta yi ta so mai ta ce, "Ma, ki je ki kwanta." Cikin bacci Amara ta ce, "Ya dawo ne?" "Yes ma." Shiru Amara ta yi, takaicin barcin da ya kwashe ta ne ya turnuƙe ta, don ta daɗe a zaune tana jiran zuwansa. Bata gama tunanin nata ba Nadine ta fito, hannunta ɗauke da mug da sauce da mug. Ganin tana nufa hanyar stairs ya sa Amra ta son ce, "Ya buƙaci kofi ne?" Kallonta Nadine ta ce, "Eh." Ta Amra ta ce, "Kawo zan kai mishi." Miƙa mata Nadine ta kafin ta mata salama ta wuce nata ɗakin. Sai ta saita nutsuwarta kafin ta tunkari hanyar sitting room ɗin nashi. Sai a lokacin ta ƙare ma falon saman kallo, kayan alatan falon ya fi na ƙasa kyau sosai. Gashi da girma sosai, an ƙawata shi da kayan zamani masu tsada. Hayar da ya sada kan ɗakin ta bi, sai dai tana zuwa daidai ƙofar gabanta ya soma faɗuwa. Runtse idanuwanta ta yi tare da cije leɓɓanta ta kwankwasa, sai da ɗauki mintuna kusan 5 kafin ya ce, "Come in." A natse ta soma buɗe ƙofar har ta wangale ta shigo tare da rufe ƙofar, ta tsaya daga bakin ƙofar kamar mai neman gafara. Tunda ta ɗago ta mishi kallo ɗaya, yana sanye da kayan barcinsa masu santsi, riga da wando ma, wandon ma bai rufe boturan ba. Tana hango kwantaccen gashin ƙirjinsa. Jin shiru ya sa shi ɗagowa, ƙarar idanun shi suka sauka kanta. Sanye take da kayan da ya ganta da su da yamma. Doguwar riga, sai dai yanzu ta saka hula ta naɗe gashin nata, sai dai yana iya hango edges ɗin sumar gaban gashinta. Kau da idanun shi gefe ba tare da ya sake kallon ta ba, ya tsuke fuska ta, ya zauna kan gado ya wulla mata idanunsa, take jin su suna yawo a jikinta. Ɗagowa ta yi taraf suka haɗa idanuwa. Da sauri ta janye nata, yanda ya tsura mata idanu ya sa ta jin tsayuwar na neman gagararta. Da ƙyar ta tattaro sauran jarumtarta ta soma magana cikin sanyi. Ga kofi ɗin. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma like mu haɗu page na gaba.